Gyara wallahi ba hasada mun ba. Mu fahimci wannan. Manzo Allah masa gyara ba masa ba. Lokacin nan mu ɗauko, kila wani yanzu yana na ya buɗe ido ya ce ka kenan annabin ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yana ganin manyan manyan Qurayshawa, su Abu Jahal, su waye waye, yana so su shigo musulunci saboda yana ganin shine musulunci zai ƙarfafa. Sai Abdullahi bin Ummul Maktum ya zo. Allah ba sura sukutun ya saukar ba, abasa wa tawalla an ja'ahul ama. Nan gyara kai manzo Allah ko me? Gyara ne aka masa. Na fata mun fahimta. Saboda ana ganin da wanda ya dace ya bi wannan shine Allah ya ga dama ya musu muwafaƙan musulunci. Abin da yake faruwa a wajen mabiya, wallahi ko dai son zuciya ko ƙarancin ilimi ne, da kuma kau da kai ga barin sanin haƙiƙanin majalisin nan. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. A majalisin nan a cikin malamai akwai wadda da ba dan ya ja mun layi da gyara ba, akwai wanda khutbatul haja bai iya ba. Wallahi summa wallahi, kaji dai na rantse, a masallaci ne kuma khutbatul haja bai iya ba. Yanzu ya da kai da wannan? Shikenan yanzu sai a yi shiru. Misali yanzu in zo in karanta baki ba daidai ba ko in fassara ba daidai ba, duniya su fa suke fara aiko magana, sai in yi shiru. Wallahi idan aka yi haka ya zama mudahana, ya zama son zuciya. Shi hasada ai ba haka ba ne. Shi hasada, ka fahimta, shine kullun yaya za ka yi kai difitin wannan wane, shi Allah ya ɗauke masa wannan ni'ima din. Gyara kuma daban. Akwai abin da idan ya ɓaci zai shafe mu. Na rantse da Allah, ni ɗaya idan na lalace a nan gurin sai ya shafi dukkan malaman nan gaba ɗaya. Ba haka ba ne? Saboda me? Su ba ruwansu da yau karatun wani, a'a, kawai duk murya ɗaya ne. Yau me za a yi a majalisi? Wani littafi da a sa a majalisin Dutsen Tanshi? Amma wallahi ina sake cewa wallahi akwai wanda yana hawa mumbarin nan bai iya hudubatul haja ba. Hudubatul haja, ka san dai hudubatul haja hadisi ne daga Ibnu Mas'ud wanda Abu Dauda ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Albani ya ce hadisi ne ingantacce.
Akwai malamin da yana zaune a kira malam na gefensa. Sai ya karanta hadisi.
Na'am.
Hadisi sai ya karanta hadisi ya ce buƙatar musulunci. Sai kuma ya ce Allah ya inganta. Malam tsoronsa kar maganar aiki gyara an wuce su ne.
Shikenan. Shikenan. Shikenan.
Ina gidan malam da Abdullahi kira. Wallahi ta ki sai malam ya ce a'a.
To injiniya, ka san me yasa ya ce a'a?
Saboda gyara a
Ilimi ne ya kafa nan gurin. Yanzu kun san duk kuskuren da muka yi malam ne yake kallo. Yanzu dai idan muna tafiya a ko ina za a ce ga ɗaliban dakta ko? To ana jira ne a ji lafazinmu. Wallahi ana jira a ji lafazinmu. Yanzu akwai wata aya da na ji hankali na ya tashi. Na rantse da Allah, duk wanda ba zai iya ware wa'annan damirai ba, wallahi wallahi bai dace ya zo ya karantar da mutane ba. Saboda ilimin nan fa yana da ka'ida, ba haka kawai a sama ba ne. Ba kawai a sama ba ne. Ilimi luga ne, haka ne? Qur'ani kansa me Allah ya ce? Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, sai ya ce me? La'allakum me? Ta'qilun. Wallahi baka sama ka fassara li Qur'ani ba sai ka iya lirabi. Wallahi sai ka iya. Saboda me? Duk harafin da ka kawo akwai iliminta, akwai abin da take so ta bayar. To sanin wa'annan shi zai baka ka fitar da ilimin kuma ka fahimtar da wanda kake so, kai ka fahimta, ka fahimtar da wanda kake so. Amma idan ba haka ba sai dai bacci. Wanda nake karantarwa ma sai dai bacci, ni kuma sai dai in fara dindikyal. Qur'ani ba a mata wannan, ba a yi. Yanzu misali akwai wata aya da aka karanta, Wannan abun, na rantse da Allah, Allah shine saida na ranar kiyama. Da na ji wannan abun, sanda na yi kukan zuci, sanda na yi kukan zuci, kuma yana daga cikin hudubar da zan yi a kai, saboda wallahi bai dace in yi shiru ba, saboda abun ba na gyara ba ne, abun na a tafi aje a yi karatu ne, aje a yi karatu ne kawai. Imamu Shafi'i akwai tambayan da aka zo aka masa bai sani ba, ya ce, "Ai to ai shikenan." Kuma shi yana ganin ya cika ya batsa, ya ka zo aka masa wani tambaya bai sani ba, sai kawai ya ce, "To majalisi, inna alhamdulillah," kawai shikenan aka rufe, subhanakallahumma wa bihamdi, aka tattara littafi aka shiga da shi gida. Ya dai aka gan shi da jaka ya tafi neman ilimi, saboda abin da Allah ake yi. Mala, ko wata aya a cikin sura Ali Imran, wannan abin ya daga mun hankali. Na rantse da Allah, ɗalibin ilimin da zai zo ya yi wannan karatu, wallahi tallahi bai dace ya tara mutane karantar da su ba. Shi ilimi ba fa yawan jama'a ba ne. Duk karatunka ba kai saka tara mutanen da Messi ya isa tara ba. Ka isa? Wallahi ba kai isa ba. Ka daina fa la'akari da jama'a. Akwai wani lokaci fa malam zai yi karatu, na rantse da Allah mutane ba sa kaiwa rabin masallacin nan, ba haka ba ne? Kowa ya sani a nan. Amma ran da za a yi caji fa, yau idan karatu na dan ajiye mi ta caji, mu ɗauki gwamnati ko wani abu kawai mu sa, na rantse da Allah ta window ma yanzu da ana Nana leƙowa. Kuma mu mun san wannan, masu karantarwa mun sani. Amma yanzu da dan zo ina ce ma kala ya ce, ya kuli yana cewa tauhidi kaza rabi kaza, sai kaga wani na gengedi haka, bata masa daɗi ba. Malam, wannan aya da ta zo, ku yi haƙuri, bari in ɗan tsokano wani abu kaɗan daga ciki. Aya ne game da matan wa? Matan Imran. Idh qalat imra'atu Imrana. Ko waye matan Imrana? Wadda a Isra'iliyat aka samo sunan Hajara ko? Saboda Qur'ani bai faɗa ba, amma tunda dai haka dai an bari. Baiwar Allah ce wacce take da ciki, haka ne? Tana ɗauke da ciki, mijinta ya rasu, Imrana. Ita kuma sai ta yi tawassuli ko? Qalat inni nazartu laka ma fi badani ko? Nayi bakace kai Allah, na ma bakace da abin da ke cikin ciki na muharraran. Sai ta ce fataqabbal minni innaka antas samiul alim, ko ba haka ba ne? To yanzu wannan ayan sai ka ajiye ta tukunna. Yanzu Allah ya ce an karɓa, ya gaya mata, ta san an karɓa, ba karɓa ba. To shikenan, bari ka je wannan aya. Idan zaka fassara Qur'ani, na farko da aka ce id qalatil imra'atu Imrana, na farko tukunna ka duba is din tukunna yana da fassaransa. Akwai duk inda ka gan shi akwai abin da ake kaddara masa a baya. Duk inda ka ga is akwai abin da ake kaddara masa a baya. Da Allah wannan ba ilimi ba ne? Me yasa da a kaddara, kuma me yasa dole kafin in fassara sai na je na karanta ilimin? Saboda Allah ne ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum menene taqilun. To ta yaya za mu yi mi ta'qil ɗinsa mu gane shi? Liyatadabbaru ayatihi. Ta wani hanya? Sai mun ɗauki wannan, da wannan ilimin ake ganewa. Malamai suka ce duk inda kaga is ɗin nan zarfu ne, zarfu zaman ne, mabaniyun ne ala sukun, amma fi muhallin nasbi bi fi'ilin mahzuf, shine taqdiruhu uzkur hina qalat imra'atu Imrana. Ka tunasar, ka tuna mutane lokacin da matan Imrana ta ce. Da Allah wannan saƙon ya fito, zaka gyara zama ko ba za ka gyara ba? Me yasa? Saboda kaddara wancan da kai tunasar ka tuna, ko ba haka ba ne? Har zuwa ta ce Nazartu laka, na yi bakace. Me bakace? Shine ma yalzumu mar'u li nafsihi, ko ay nafsahu shay'in lillahi, shay'an lillahi. Ina fata mun fahimta. Shine mutum ya lizumta wa kansa wani abu ga Allah, wanda wannan abun lam yakun wajiban alaihi fil asli, wadda wannan abun daman ba wajibi ba ne a kansa. To kaga shi kansa nazartun ma sai kayi bayani, sun da ana so a yi ta'aqilin Qur'ani ne, ana so ana karanta maka ne kana tafiya kamar kana ganin abun. Ina fatan mun fahimta. Ta ce na yi bakace, na ɗora wa kaina a gare ka, don ga Allah kawai ake bakace game da abin da ke ciki na. Sai ta ce mafi baɗani, sai ta amfani da ma mafi baɗani, tunda ita kanta bata san me yake ciki ba. Ita kanta wannan ma ɗin sai ka yi me, sai ka san me wannan ma ɗin, tunda na kira ce, ai bi ma'ana mansula, allazi fi baɗani mansula ce. Afwan, ina cewa na kira mansula ce. Ai allazi fi baɗani, abin da ke ciki na, ta san akwai ba cikin ta, kuma kyakkyawan zaton ta ɗa ne muharraran, wadda zai zama mukhlasan, wadda zai zama tsararre tacacce, wadda zai yi aiki wa Baitul Maqdis. Ita damuwanta wannan masallacin Baitul Maqdis din, ta aifi ɗa a ce yau shi ne yake hidima wa wannan masallacin. Ka ji dalilin bakacanta kenan. Ita ba ta yi bakace Allah ya ban ɗa da zai taimake ni ko wani abu ko kaza ba. Sai ta ce fataqabbal minni, Allah ka karɓa mu. Kaga wannan fa'un din, shi kansa fa'un din sai ka san me ma'anan, me yasa ta ce fa, ta kawo fa, kuma ta ce taqabbala, ta kawo ta'un da shadda. Duk abin da aka ƙari masa ƙari a Larabci yana ƙara ma'ana ne. Sai ta ce innaka antas sami'ul alim, lallai kai. Kaga innaka tayan ba zai bar mu ba, a gurguje ne dan point din nake ɗauka, shi yasa ban tafi da shi serially wajen li'irabin ba. Ina fata mun fahimta. Gashi har an fara turo mintoci. Dan haka innaka ɗin nan, inna sai ta kawo taukid, anta ɗin nan taukid ta ƙara, sami'un, kai mai ji ne. Ma'anan mene? Ji ya kasu kashi biyu: akwai sam'u idrakin, akwai sam'u menene? Ijaba. Akwai ji na riska. Yanzu ta faɗa tana da yaƙinin a yanke kawai Allah ya ji, ba haka ba ne? Allah ya ji. Sa'an nan kuma a yanke tana ji, tunda shi ya ce zai karɓa, Allah ya amsa, shi mai amsawa ne. Sa'an nan alimu, masani ne, shi ya san me a cikinta kuma me zai bata, shi ya sani. Shin tana so ta haifi ɗan da zai yi hidima a masallaci ɗin? Allah ya ga ya dace ya bata wanda zai yi hidiman ko bai dace ba? Mun fahimci wannan? To sai ta dangana ilimi zuwa ga Allah, har zuwa falamma wada'atha, ko lokacin da ta sauke, ai waladata, walad kenan. Wannan fa'un din ma kaga fa'un ne wanda yake isti'nafiya, da bambanci da fa'un din da tace fataqabbal, da bambanci da wannan fa'un da tace fa menene? Fa wada'aha. Mun fahimta ko? Sa'an nan da bambanci da kuma wancan ayan da muke so mu yi magana akai, fataqabbalaha rabbuha, wannan fa'un din. Dole wa'annan fa idan zaka fassara ayan Allah duk sai ka san su wallahi. Aikin fa ba ƙarami ba ne wallahi. Wallahi aikin na buƙatar makaranta ne. Fataqabbalaha rabbuha, ha ha ha, ka gani? Fa'un ɗin nan suna kiranta litta'aqib wa tafriq, tafriq. Ma'ana adafi ne, amma yana nuna gaggawan da Allah ya karɓa. Yanzu kalmar fataqabbal minni, to shine Allah yanzu yake tabbatar mata a wannan aya. Ashe tana faɗa Allah ya karɓa. Shi yasa kaga wannan irin fa'un din ne a cikin cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa iza kabbara, sai aka ce me? Fakabbiru, ba a ce wa kabbiru ba, fa litta'aqib. Ana so liman yana yi take a gurin kawai, kar kai me, kai jinkiri, kai kana jinkirtawa kai abin da ba daidai ba, ka saba. Abin nan ana kiranta a tafiya ce, amma kuma litta'aqib wa tafari. Na fata mun fahimta, gaggawan abin ya zama a fili. To sai a nan gurin Allah sai ya ce fataqabbalaha rabbuha. Ai akwai kalmar rabbu ma a ciki.
A nan ma littashrif ne Allah ya ce rabbuha ɗin. Taqabbalaha a nan sai Allah ya karɓi haɗin ma tukunna ina zai koma. Haɗin yana komawa can mafi baɗani ne. Da ta faɗa mafi baɗani muharrara, sai Allah ya karɓa mata wannan addu'an abin cikin da ta yi, wannan haɗin zai koma kan can ne. Rabbuha, ubangijinta, ita wa? Ita imra'atuwa Imran. Kaga shine fa'il din, shine fa'il. Eh, domin fa taqabbala a nan madi ne mabniun ala al-fath la Muhalla lahu min al-i'rab. Hadin sai zama damirun ne barizun muttasilun mabniun ala sukun fi muhallin nasbi maf'ulin bihi muqaddam. Sai ya zama rabbu kuma fa'ilun mu'akkar marfu'un bidammati zahira ala akhiri wa huwa mudafun. Hadin sai ya zama damirun barizun muttasilun mabniun ala sukun fi muhallin jarri mudafun ilayhi. Anan sai ya zama fataqabbalaha rabbuha bi qabulin menene hasani wa ambataha zuwa ƙarshe. Ina fata mun fahimta. To wannan guri na rantse da Allah kowaye yayi wannan fassaran ba haka ba, wallahi za a yi challenging ɗinsa, wallahi za a yi. Dan haka ku mabiya, shi yasa na ce ba wai maganan cewa kar dan abin da yasa akwai maganan da wani ya faɗa ya ce a kar a rinka hasada ko me Allah ne. Wallahi duk wanda ka gan shi ma yana hasada wa wani, wallahi bai san Allah ba. Na rantse da Allah bai san Allah ba. Idan ka san Allah ba kai saka wani hasada ba. Duk yadda kake ba kai saka kai wani ba, duk yadda kake kuma za ka haifi ɗaya zo ya fi ka. Ba haka ba ne? Taki kake ƙara masa. Wannan ƙa'ida ne. Duk wanda kake masa hasada, wallahi taki kake ƙara masa. Kai kuma duk aikin ka rushewa yake yi, duk aikin da kake yi. Manzo Allah ne ya faɗa, ya ce hasada tana cin kyawawan aiki kamar yadda wuta take samun karmami ya bushe ta ci. ‘Yan uwa musulmai, mun fahimci wannan? Malam ya haƙuri ga wannan tun ɗazu, kar ya ce ba masa adalci ba. Na malam. Wa alaikum salam. Akwai ladabi, ladabi, na'am, shine ma babban.
Saboda mun sani.
Eh. Ba za ka tsoma ba, gaskiya ne. Haka ne. A cikin malamai. Ni ma gaskiya ban so wannan ba. Duk malamin da aka gaya masa ku bari ya kare kansa. Shine.
Ya zama gaskiya.
Na. Iyaka nasta'in, na'am. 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 Gaskiya ne.
Ya zama shi ne mai ba muna so ma
Gaskiya ne.
Amma gaskiya
Fiye da wani, haka ne.
Saboda soyayya. In ka so mutum
Gaskiya din, eh, da samu matsala. Wannan haka ne, wannan haka ne.
Kuma na ƙarshe.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man aqwa man aqwa wa
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wanda
Aikinsa ya jinkirta ba zai kuma nasabansa ba za su yi me ba za ta kai shi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya zama
Babu.
Karanta nawa ne ko ɗan littafi ko ko kitabun tauhid ka samu a cikin mutane wanda kake da ilimin sa da tsoron Allah sa. Ba za ka taɓa iya fahimtar gaskiya ba in ba kana gane ba.
Wannan haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Idan ba ilimin ba za ka gane ba, tunda ai da ilimi ya faɗi wannan abun. Shi yasa na yanzu ai maganan da na yi, na ce kuskuren da mabiya suke yi, da ja suka yi gefe.
Na rantse da Allah, idan malami yana karantarwa, idan dan Allah yake, ya san wanda ya masa hasada, ya san wanda ba hasada ya masa ba. Wallahi ya sani, wallahi ya sani, ya fi ku sani, masu sauraron ya fi su sani. Idan wanda ya masa magana akan wani abu hasada ya masa ko bai hasada ba ne, ya sani, wallahi ya sani. Idan kuwa kaji ya fito ya ce maka hasada aka masa, to sai dai idan ya so son zuciya ko kuma da gaske hasada ne, shi da bakin sa ya faɗa. Amma kai baka isa yanzu dan na yi magana akan malami ka ce hasada nake masa ba, idan dai akan ilimi na yi magana, ko ba haka ba ne? Ai mu yanzu abun alfahari ne a ce a samu wani zakara a nan, ko ba haka ba ne, wadda dai zo ya zauna ya baje karatu wadda duniya da su jinjina su amfani da shi. Ba abun alfahari ba ne a kanmu? Abun alfahari ne. Kai, lokacin da aka zo raba wannan, ai da na sa kaina ba wanda ba za samu ba, ko ba haka ba ne? Amma saboda maslahan nan gurin nace ni a cire. Lokacin da aka zo rabawa akan nan gurin nace ni a cire ni ma. Sai dai idan ka ganni na zo karatu nan, to sai dai idan wani baya nan ne na zo me na zo na zauna, saboda maslaha, saboda san ganin ci gaban gurin. Allah ya sa mu dace. Malam, ka zama na ƙarshe, gashi duk sun bani lokaci. Na'am, na'am malam. Haka, na'am. A ba.
Yana raye ne, amma ya sa ɗalibi nan waje ya biya masa, amma yanzu a dawo da shi.
Malam, Malam, kar ka ɗauki wannan maganar.
A dawo da shi.
A nan fa na rantse, a nan na rantse maka, ko kana so in nuna maka ne in gaya maka, na ce huɗu batul haja ma ba iya ba. Wa alaikum salam malam. Na'am. Na'am.